Comrade Umar Danjani, me za ka ce game da yanayin yadda ƙasa take ciki a yanzu?
To, na wanne mu ce daga wanne? Kamar yadda na faɗa, na ce ai kashi uku ne ko kashi hudu. Za ka yi magana ne na insecurity, ko kana maganar majalisa, ko kana maganar malamai, ko kuma kai maganar bashin da ƙasa take ciki. Duk wannan guda hudun shine masifar ƙasar nan. Allah ya sani cewar na faɗa kullum, ina faɗa, muna cikin hali na tashin hankali na insecurity a ƙasa. Babu wanda ya tsira du Najeriya yanzu, ba wanda ya tsira, tunda za a je har makarantar soja a kashe soja, a sace soja, kuma ka ji shiru. Sannan za a ji wa'in, sannan kana ji kana gani a ɗauke mai sanata mai ci, a je a ɗauke shi. Sannan jiya jiya aka sace sarki, aka kashe odilinsa, aka sace shi. So me ya rage kuma? Ba wanda ya tsira du Najeriya. Dama an daɗe ana kashe yan majalisun jiha, an daɗe ana, ko kwanakin baya akwai abokin aikinmu da aka sace, dan majalisa ne ma, a Jigawa aka sace shi. So wato level na insecurity na Najeriya wato ya kai inda ya kai, ya kai ina kowa a cikin ɗarɗar yake yanzu a ƙasa. Kuma Allah ya sani, tunda demokuraɗiyya muke, wanda ya kamata a ce sun tsawatar ko sun yi magana ko sun dage akan kwato darajar ɗan adam a Najeriya su ne 'yan majalisu. To tun da aka kirkiri Najeriya, tun da aka kirkiri Najeriya aka fara siyasa, ba taba 'yan majalisu 'yan anshin shata irin waɗannan 'yan majalisar na tarayya ba. Kuma musamman sanatocin, za ka ga cewar su duk abin da ya zo daga wurin shugaban kasa shine daidai. In mutane miliyan 170 na 'yan Najeriya za su ce ga abin da yake daidai, a'a, idan abin da ya fito daga Villa ya fito, to ya danne gaba ɗaya na 'yan Najeriya. So saboda haka magana ta hope da muke da shi na wai akwai wanda za su tsawatar, babu, ba za a iya ba. 'Yan majalisa sun kar Najeriya, su ma sun lalata demokuraɗiyya. Sannan idan ka duba za ka ga cewar wanda muke sa rai za su iya wani abun arziki su ne wayanda muke ganin a matsayinsu na malamai. Malamai, to 'yan malaman namu yanzu mafiya yawansu kwaɗayi ya faɗa zuciyarsu, ba za su iya komai ba. In ka duba kamar Pantami da aka bashi minista, kafin a bashi minista ai kaga yana kuka, ya ta kuka, an kashe mutane a kaza, an kashe mutane a kaza. Gaba ɗaya lissafo waye guda uku ya lissafo. Amma yanzu in ka ce Pantami lissafo gurin da aka kashe ɗin, bai tun daga safe har dare bai isa ya gaya ma list ɗin wuraren da aka kashe al'umma ba. So malamai da yawa, mafiya yawansu sun jefa Najeriya a cikin masifa su ma saboda kwaɗayi. So wanda dama muke sa hope, shi yasa ba gani ko dattijanmu na 'yan Najeriya da yawa wayanda ya kamata a ce sun fito sun tsawatar, sun yi kace-kace da gwamnati akan wannan abin da ake yi na rashin gaskiya da cin amana ƙasa, to duk kowa ya tsorata, ko tsowa yana jin tsoro saboda ko kar a haɗa yi da EFCC, ko kar a ce a kama shi, ko duk mutane sun tsorata. Manyan wanda kawai yake iya magana Sule Lamido ne, shi kaɗai ne yanzu a Najeriya yake iya challenging gwamnati akan cewa ta yi ba daidai ba, kuma wannan dama ya saba. To mu iya namu shine mu ta faɗa, ya rage na gwamnati ko ta ji ko kar ta ji, amma dai lokaci ya ƙure wa gwamnati, ba abin da za ta iya. Saura watanni ya rage, sauran abubuwan da za a yi kamfen za a yi, an gama. APC ta gama, ta rusa Najeriya, za ta tafi. Wanda yanzu muke fata a yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu shugaba na gari wanda zai gyara Najeriya. Amma APC ta cuci Najeriya, ta cuci 'yan Najeriya. Tsakanin APC da 'yan Najeriya sai dai Allah ya isa.